Abin da ya kamata ku sani shine bayan Hollywood, mun san cewa a duniya masana'anta ta bi ta fina-finai ita ce wato Bollywood, sannan kuma Nollywood, amma yawancin mutane sukan manta da cewar Kannywood ta ma riga Nollywood. Kuma haka kusan zan ce alƙalma sun riga sun alƙalma na wato bincike sun riga sun nuna cewar kashi a Najeriya kashi 26 ne kawai suke kallon fina-finan Nollywood, inda kuma kashi 48 suke kallon fina-finan wato Yoruba, sannan kuma kashi 37.6 suke kallon fina-finan Hausa wato na Nollywood. Wannan ke nuna cewar wato fina-finan Kannywood sun fi fina-finan Nollywood wato kusan masu kallo da yawa. Sai dai da yawa daga cikin wasu abokaina da ke ƙasashen waje sukan tambaye ni stay a ina za mu kalli fina-finan Hausa. Nakan gaya musu cewar ku kalli fina-finan Hausa a waɗannan tashoshi da ku gani a baya. Shi yasa kuma yau na ce bari in kawo muku waɗannan tashoshi. Wannan kuwa kun san cewar a farfajiya ce ta wato film distribution. Kamar yadda muka sani, a social dynamics of information communication technology wato ICT ya canza yanayin yadda wato ake kallon wato fina-finai. Sai dai wani ƙalubale babba shine ko ana samun riba kamar yadda ake samu lokacin da ake sayan fina-finai ko kuma ake sayar da su a DVD. Wannan amsa kamata ya mu leƙa ga su kansu masu wannan fina-finai domin su ba mu amsa da kansu. So ba tare da ɓata lokaci, bari in kai ku ga waɗannan masu shirya fina-finai domin su faɗa mana idan wato su faɗa mana bambanci tsakanin yadda suke samun riba a lokacin da suke sayar da fina-finan su a DVD da kuma suke nuna da kuma yanzu da ake nuna su a manyan sinemu kamar wato Film House da Silverbird da sauransu da Marhaba. A Shehu Muhammad, kamar yadda na yi wa masu kallon alkawari, ga an tare da Muhammad wanda yake ci ma mai shirya fina-finan Hausa ne. Tambayar da zan maka ta farko shine, menene sunan fim ɗinka wanda kai producing?
Eh, sunan fim ina wanda na fara production shine Ko Bayan Raina.
Daga nan kuma fa?
Bayan shi gaskiya ban shirya wani fim ba, sai dai yanzu ina kan ƙoƙarin in shirya wani fim wanda na mai laƙabi Huɗubar Shaiɗan. Nan ba da daɗewa ba.
Na fahimta. To, shi Ko Bayan Raina, ko za ka faɗa mana a ya kai distributing ɗin shi, ka sai da shi ne a DVD ko ka nuna shi a sinima ko kuma ka ɗora shi a wato yanar gizo-gizo?
Eh to, ban sai da shi a ranar gizo-gizo ba, na sai da shi ta fannin DVD. To amma lokacin da na sai da shi ta fannin DVD, na sai da shi ne sakamakon in ban sai da shi ta wannan hanyar ba, ko da riba ko ba riba, dole ta wannan hanyar ce zan sai da shi, sakamakon ba wata hanya da zan sai da shi ya wuce wannan hanyar.
Wato a da a kusan kenan ga shi ga producer kusan hanya ɗaya ce kawai da zai sayar da fim ɗinsa.
Tabbas, hanya ɗaya ce. Yanzu an samu hanyoyi da dama ma ba ma a su kidayu ba.
Allah Ubangiji ya kai mu lokacin da za ka yi wannan fim ɗin
Huɗubar Shaiɗan.
Allah ya kai mu.
Amin ya rabbi.
To, wata tambaya da zan so ne maka kafin mu tafi shi ne. Akwai bambanci kamar yadda ake distributing fina-finai a baya da waƙoƙi, tun da kai mawaƙi ne sananne wanda ka shahara duniya ta sani.
Gaskiya.
A tunaninka, ya za ka kwatanta samun riba da wancan lokacin da ake nuna a DVD kawai da kuma yanzu ake nuna har ta yanar gizo-gizo da kuma faifan TV gidajen talabijin?
Eh to, alhamdulillahi, zan iya cewa an samu ci gaba, ko kuma in ce ci gaba ma wanda ba mutane ba sa tunaninsa. Idan da mutum zai iya tunawa, idan kana kallon fim za ka na gani da ƙyar ma kake gane fuskar mutum. Allah, da ƙyar za ka gane fuskar mutum, a wane wane ne. To amma yanzu ci gaban da aka samu, an samu exposure na abubuwa, kamarori, an samu original wanda ake ayyuka sosai, ba kamar irin yawwa.
Gaskiya ne.
An samu abubuwa da zan iya cewa kamar ci gaba ne dai gaskiya yanzu a wannan harka tamu na Kannywood. Kuma ɓangaren kamara kuma ɓangaren fina-finan ma yanzu za ka ga fina-finan yanzu da za ga ai daban ne. Sannan kuma yanayin hotunan ma za ka gani da na da da na yanzu ai ba ɗaya ba.
Na gane.
To zan iya cewa dai an samu ci gaba gaskiya. Yawwa.
To, kafin na tafi, zan iya tambaye ka in ce maka a misali wata channel ce ta yanar gizo-gizo da wata channel ce ta gidan TV kai yanzu kake kallon fina-finan Hausa?
Eh to, gaskiya ina kallon Sarauniya, akwai ina kuma kallon nawa.
Wace ce taka?
Hussaini Danko TV.
To jama'a, kun ji Hussein Danko TV, ko babu komai kuma kwa garzaya Hussein Danko TV domin ku kalli waƙoƙin Hussein Danko. Na san a haka ma za ku ringa jin sound a bayan mu na waƙoƙi, ba dan kuma saboda muna kan Zoo Road wanda aka fi saninta da suna, mu muke kiranta Kannywood Boulevard. Kamar yadda idan ka je Hollywood za ka je a Hollywood Boulevard, Za ka ga masu fina-finan Hausa, sorry, masu fina-finan Amurka da sauransu da waye da waye.
gaskiya.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, nake so mu garzaya domin mu hira da wani. Sai an jima.
To shi kenan. To na gode. To madalla.
Kusan yanayi ya canja a maganar kasuwanci na fina-finan Hausa. Idan masu ilimi za su iya weighing, ko kuma in ce su iya jinjinawa, za su gane yadda aka samu riba a da, kusan yanzu ba a samu. Akwai transition da aka samu daga fefe zuwa kuma shi wannan yanar gizo-gizo, sai da fina-finai akan yanar gizo-gizo. A wancan lokacin da ake sayarwa akan fefe na irin DVD da CD da sauransu, gaskiya kasuwar is upfront, a buɗe take, kuma an samu kasuwa sosai. So transition da ya zo, sai mu kuma muka kasa ƙirƙira yanda za mu faɗa daga wannan sai da DVD ɗin zuwa wannan Payhome digital
distribution platform.
Distribution platform.
Idan na fahimce ka, ranka ya daɗe, kusan cewar kenan ba wannan ba yana nufin cewar hanyar yanzu bata kai ta da samun riba ba. Sai dai cewar yanzu ba a exploiting, ko kuma in ce ba a amfani da waɗannan damammakin ta yadda ya kamata kenan.
Eh, shine nake magana cewa hanyar yanzu da ake bi, an ƙi a amfani da damar da take a duniya ake amfani da ita a duniyar fina-finai da kuma duniyar cinikayya ta su fina-finan na wannan kan yanar gizo-gizo, saboda akwai ƙarancin ilimi, akwai ƙarancin exposure, sannan akwai ƙarancin ma yaya za a yi, wace duniya za ka ɗauki ta ina za ka ɗora fina-finan, sannan jari ya yi ƙasa, domin ita ma kanta wannan sai da fina-finan a yanar gizo-gizo sai ka yi masa hidima, sai ka kashe kuɗi, sai ka yi abin da ake domin mutane su gani, su subscribing, su hau kai. To irin waɗannan su suka kawo mana ƙalubale, amma lalle wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne wanda ya kamata a zauna a samu tallafi daga gurare da yawa, sannan a samu wata bita wadda za ta nuna ma yanda ake wannan cinikayyar ta yanar gizo-gizo.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. So da farko dai sunana Yahaya, ana min laƙani da Yahaya Ɗorayi. A baya shekaru da suka gabata na yi filafilai kamar su, akwai wani fim da na yi mai suna Yadda. Daga bisani na zo na ƙara yin wani fim cikin yardar Allah, na yi wani fim Farin Hannu. Na zo na yi a Burin Raina. Na zo na yi Sirrin Mata. Na zo na yi Ɗan Kurma. Na zo na yi Cikin Dare. Na zo na yi a Ɗan Makaranta. A yanzu kuma haka akwai sabon fim ɗin da na yi mai suna Na Dakama.
Ya fita?
A bai fita kasuwa ba.
Na gane.
Eh, amma zai fita very soon. Insha Allah. To alhamdulillahi, a baya akwai kamar lokacin da muka yi Yadda, lokacin daidai da ci gaba kamar yanzu ba a samu ba.
Shekara nawa kenan?
Kusan shekara 7 da suka wuce. Yawwa, to mun yi lokacin bacin muna yin da mini DV kyamara.
Na gane.
Babu babban kyamara HD da wasu abubuwa.
HD DSLR.
Yawwa, to daga bisani kuma cikin kadari na Ubangiji, ka san kullum ana girma, ana ƙara samun ci gaba, ana ƙara samun nasarori, har muka kai gabar da yanzu zaka zo ka yi fim a cikin HD. Bayan haka aka samu kuma channel na YouTube da wasu abubuwa. Wa'annan filafilin da muka yi a baya, zahirin gaskiya duk ba a samu wannan wayewar ba da ci gaba, don mun sake su ne a CD. Yawwa, to kuma cikin ƙadari na Ubangiji da zamani yake ake ɗan ƙara samun ci gaba na rayuwa, so muka samu muka yi wannan. Kamar dai yanzu recent fim ɗin da na bayar nawa aka saka shi a YouTube shine Ɗan Makaranta.
Ɗan Makaranta.
Kuma cikin A TBK.
A wani channel kenan? TBK.
TBK Hausa.
TBK Entertainment. TBK.
Yawwa, to cikin ƙadari na Ubangiji kuma fim da muka saka shi sai Allah ya saka masa albarka.
Alhamdulillah.
Wallahi Allah ya saka masa albarka, har wanda ya saka fim ɗin, Bashir, ya kira ni a waya ya ce gaskiya ka gode wa Allah.
Bashir Abubakar Sharif kenan.
Bashir Abubakar Sharif, yawwa.
TBK Entertainment.
Yawwa, alhamdulillah. Ya kira ni yake cewa ka gode wa Allah. Nace me ya faru? Ya ce fim ɗinka ya kai matsayin da baka taɓa tunani ba a YouTube. Na ce Allah? Ya ce wallahi. Na ce to kaga this is the first time da na taɓa sa fim ɗina a ciki. Sai ce to Allah ya ba da nasara sosai, saboda Fim har an yi trending ɗinsa. Sai na ce to lallai alhamdulillah, wannan ba ƙaramin nasara ba ce, kuma lallai abin da ya kamata ne na gaba, yaya za a in ƙara buɗe tunanina, in ƙara yin wani abu mai kyau wanda har jama'a za su kalla a YouTube, tunda wani abu ne da aka samu na wayewa, na ci gaba na social media.
To, na san masu kallon The Kannywood Reporter za su so su sani cewa a matsayinka na wanda a misali ka shahara a wajen wato producing fina-finai, shirya fina-finai, ko kana da taka YouTube channel ɗin?
Eh, alhamdulillahi, lokacin da muka samu wannan nasarar a YouTube, sai Bashir Sharif ya bani shawara, ya ce to kaga tunda kana da kamfaninka kuma kana ƙoƙarin yin producing ɗin fina-finai masu kyau, to don haka why not ka zo ka ɗan samu kai ma a creating ɗin channel? Sai na ce to ba matsala. Ina zuwa kamar wasa sai muka zo aka buɗe. Yanzu haka akwai channel ɗina mai suna Y Ɗorayi TV channel.
Y Ɗorayi TV channel. To yanzu masu kallon mu idan suka je Y Ɗorayi TV channel za su ga waɗannan fina-finan naka kenan.
Y Ɗorayi TV channel. Eh to, saboda kwanan nan muka fara, amma yanzu dai akwai fim ɗina da muka yi uploading ɗinsa, Ɗan Kurma. To kuma cikin ƙadarin Ubangiji muna dai sare in Allah ya yarda duk filafilan da na yi ragowar za mu saka su da wasu abubuwa ma masu kyau, masu nishaɗantarwa, masu ƙayatarwa.
Za ku sa sauran
In Allah ya yarda duk mutumin da ya shiga cikin YouTube ɗina Y Ɗorayi TV channel, insha Allah zai ga dukkan wasu fina-finai da kuma wasu abubuwa na daban.
To alhamdulillah. Na gode. Wannan yana nufin cewa Malam Yahaya kana ɗaya daga cikin mutanen da kake amfani kuma kake amfani da wannan wato kusan farfajiya wato ta kasuwancin fina-finai ta zamani ta yanar gizo-gizo, kuma ka zama YouTuber.
Yes, sir.
To madalla, mun gode. Mun gode, sai anjima.
Thank you, thank you so much.
Kamar yadda aka sani, sunana Sa'id Jafar Singa, kuma ni ne marketing manager na Taskar Ala Global Limited. Wato akwai hanyoyi mabambanta wanda ya kamata a rinka amfani da su wajen yada abubuwan da suka shafi Kannywood, wajen saye da siyarwa na kayayyakin wannan masana'anta ta hanya mafi sauƙi, ba don komai ba, don gujewa mutane 'yan piracy ɗin nan masu satar fasaha. Yauwa. To hanya ta farko, akwai wani abu da wata kafa da ake cewa CD Baby. Shi wannan CD Baby wani hanya ne na siyar da, na tallata haja a matsayinka na mawaƙi ko a matsayinka na mai wani dai aiki na fasaha. Yauwa, wannan CD Baby hanya ce ta yada manufarka kuma ta tallata hajarka. Kuma tun wannan CD Baby, insha Allah income za su rinka shigo maka ba tare da ka sha wahalan ka tura Lagos a ce ka bugo kaya, ka yi dakonsa, ka kawo su nan, sannan ka dinga raba ma 'yan kasuwa ba. Maybe 'yan kasuwa ma su karɓa maka bashi, su karɓa maka bashi. A babban dama kalubalen kenan, most of 'yan kasuwanmu sai su karɓi maka bashin ka, ya zama ka dinga bibiya, sai ka ce kana maula. Wannan abun ina kalubalantarsa, sannan ina matuƙar jin takaici a kansa, yadda za ga mawaƙanmu da producers da duk wani dai mai hannu da shuni a cikin masana'antar yana bibiyan ɗan kasuwa. Ɗan kasuwan nan fa sai ka yi sannan zai samu, in baka yi ba ba zai samu ba. Saboda haka kuma sai ya zo sai ya riƙe kuɗin da kai za ka je ka yi. To wannan ƙalubale ne a kanmu. Ya kamata dama a samar da hanyoyi mabambanta na tallata haja, na yada manufa, ba sai da Wanda suka daidai da zamani, saboda ko da yaushe zamani canzawa yake yi, kuma ya kamata a ce dama komai ana beautifying ɗinsa through yanda zamani ya zo da shi.
daidai da wannan zamanin.
Kafofi na watsa abubuwa na tallace-tallace mabambanta wanda zamani ya zo da su, amma wanda ina jin har kai na fi wayewa aka yi ko kuma na fi sani, na ji shine wannan CD Baby. CD Baby, za ka rijista da CD Baby, wato ba sai ka gan su ba, sai sun gan ka ba. Yawwa, through communicating za ka communicate, a through internet za ka communicate da su, za ka same su, za ku shirya alaƙa, sannan za ka rijista, za ka jera kayanka. A duk lokacin da ka saki sabon kaya za ka sanda musu, za su yi maka posting ɗinsa. A duk lokacin da mutum ya shiga zai iya downloading. Idan ya yi downloading, to percentage ɗinka suna tara maka, sannan za su aiko maka mun YouTube, za su aiko maka da ATM, personal ATM, wanda da shi za ka riƙa cire kuɗinka da za su riƙa, da za ka sarka maka, za ka riƙa transaction na kuɗinka da za su riƙa saka maka a ciki. So wannan CD Baby shi ma hanya ce mafi sauƙi wajen yaƙi da piracy, masu satar fasaha kenan a Hausance. To wannan CD Baby hanya ce ta yaƙi da masu satar fasaha. To ina ganin idan da za mu raja'a ko da CD Baby kaɗai, a ce mu riƙe CD Baby, idan kai browsing ka ce cdbaby.com, za su kuma ka duk tsare-tsaren su da duk abubuwan da suke, da duk yadda zaka saka hajanka, da duk yadda zaka tallata, da duk yadda hajanka za ta bi duniya. Yawwa, through CD Baby za su yi maka wannan bayanin gaba ɗaya.
To ina ganin kaman za mu a cimma gaci, za a kai gaci na wannan matsaloli insha Allah rabbi.
To godiya muke a Alhaji Sadiq.
Masha Allah rabbi.
Kuma ina fata cewa su masu kallo, musamman kuma mawaka, za su yi amfani da wannan farfajiya ko kuma wannan dama da ka faɗa a kan yanar gizo-gizo ita ma take.
Kwarai ko akan yanar, masha Allah.
Sunan channel ɗina Duniyar Fina-finan Hausa.
Duniyar Fina-finan Hausa gaba ɗaya.
Duniyar Fina-finan Hausa.
Ai ba na jin na taɓa wata YouTube channel mai irin wannan sunan. Yawanci zaka ga wasu YouTube channel ɗin su sunan su ne kamar a misali mun yi hira da abin nan Yahaya Dorayi TV, Y Dorayi TV. To kaga kai Duniyar Fina-finan Hausa ne.
Haka ne, gaskiya ne.
Wannan akan gaci ne. To kamar wannan fina-finai a misali za a iya samu akan Duniyar Fina-finan
Akan channel ɗina, yauwa, akwai irin su tireloli za ka ga misali, don kaga akwai fina-finan da wasu ba su fita ba, amma dai mun ɗaɗɗora tireloli da makamantan haka eh.
Da dama. Na fahimta.
Sai kuma irin da comedies haka, waƙoƙi, duk muna da su a kai.
Zuwa kai.
Yauwa.
Baka fara ɗora fina-finan ka ba tukuna?
Eh, fina-finan kamfani na dai gaskiya ban fara ɗorawa a kai ba.
A wani irin kamar insight ko kuma in ce wani irin wato kamar tsokaci za ka yi mana game da iya shi harkar wato wannan a YouTube film distribution, kasuwanci na kan abin
Na YouTube channel. To gaskiya yanzu ka san zamani ne i juyo mu, mu ma muka dawo kan wannan.
Gaskiya ne.
Da muna kan ɓangare a yi shi mu je irin CD ne da makamantan haka. Yanzu gaskiya a iya YouTube kaɗai za ka iya sai da fim ɗinka ma gaskiya.
Gaba ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Wannan ya nuna cewar saboda zamani ya kawo cewar an daina distributing wato fina-finai a DVD da sauransu.
Gaskiya.
Har aka zo matakin da ake yi akan wato kamar home TV channels irin wato satellite TV channels kenan. A yanzu kuma aka zo ana yi online.
Gaskiya ne.
To me za ka ce game da riba kuma? A misali akwai bambanci game da riba yadda ake samu akan YouTube channel da kuma a baya yadda ake sarrafa a DVD?
To, ka san iya me zan ce maka, iya ƙarfin da ka kai, iya ƙarfin ribar da za ka kai a gurin.
Shi YouTube channel haka yake. Ba kamar DVD ba da duk wanda ya yi fim na DVD, a misali in wanda ya kashe naira miliyan 5 da wanda ya kashe naira miliyan 2 a fim ɗinsa, za ka ga cewar in aka saka a DVD sai ka ga wanda ya kashe naira miliyan 1 ma ko 500,000 ya fi samun naira miliyan 5 Wato shi ba haka yake ba akan Akan YouTube dole ka ɗora mai kyau, kuma dole ƙarfin kana nufin ga subscribers kenan da kuma
Eh, gaskiya. In dai ƙwarai ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Eh, gaskiya ne. Masha Allah.
Me yasa da baka so kai mana?
Au, haka ne?
Ko baka san in masu kallon mu su ma
Ah.
ya fara nasu su ma
A'a, muna so kowa ma ya yi. Eh.
Ma'ana dai game da riba za a iya cewa falillahi alhamdu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ana samun riba akan wato wannan farfajiya ta ita YouTube.
Gaskiya sosai ma kuwa, gaskiya ne.
To ina fata masu kallon mu za su ziyarci wato bayan sun ziyarci Tsakanin Reporter inda muke baku wannan shirin, ya kamata su tafi Duniyar Fina-finan Hausa domin su kalli irin abubuwan da Mahadi yake da su akan nasu YouTube channel ɗin. Mahadi, ba zan ɓata maka lokaci ba, sai in ce godiya
To ni ma godiya nake, na gode.
Jama'a, barkanmu da dawowa daga wajen masu shirya wannan fina-finai inda muka ji ra'ayinsu game da ribar da ake samu a da da kuma wata ake samu a yanzu. Wato ma'ana zamani, dole ne a tafi zamani domin zamani ya riga ya canza. Yanzu mutane kowa yana da mobile phone a hannunsa, yana ɗan buɗe mobile phone ɗinsa zai kalli fim ɗinsa, a maimakon a baya sai ya je ya siya a kasuwa. Wannan ne yasa dole ne zamani ya canza. A maganar riba kuma mun ji daga wajen masu wannan sana'a. Sai dai kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryen mu a Tsakanin Reporter, mukan yi magana akan ƙalubale. A misali ƙalubale yanzu ga wa yake ƙalubale, ko ban faɗa ba na san ya kasance ga masu shirya wannan fina-finai da masu sayarwa da kuma sauran masu wato ilimi na kimiyya da fasaha domin kawo sababbin dabaru, domin akwai sababbin dabaru da a misali a yanzu ba a samun fina-finan Hausa a kai, kamar abin da ake kira OTTP, kamar abin da ake kira VOD wato video on demand, da pay per view. Waɗannan hanyoyi ne na wato distributing na films, amma kuma mun san cewar a yanzu ne wasu ke yin ƙoƙarin haka. Ko da yake na san ba da daɗewa ba za mu ga irin su 4 TV, irin su TVK wanda za su hau kan OTTP da wato VOD, amma a yanzu ƙalubale ne Ga waɗanda suke wannan masana'anta, domin me? Domin su kwaikwayi sauran masu fina-finai waɗanda ma ba su kai su ba, kamar Korea da sauransu da suke da VOD da kuma wato OTTP da kuma applications na kallon fina-finai da yawa wanda a yanzu ba mu da su. Kar mu manta, akwai mutane sama da miliyan 5 waɗanda suke 'yan Najeriya ne kuma masu kallon fina-finan Hausa a ƙasashen waje. Ta wace hanya za su kalla idan ba ta hanyar VOD ba? Musamman idan muka kalli rayuwarsu yadda take, rayuwa ce da suke da ayyuka da yawa da yawa, is a busy life. So daga ƙarshe, ni Mujahid Usman Aliyu nake muku sallama a wannan farfajiya ta mu ta The Kano Reporter, wato hantsi ka gidan kowa, ko kuma in ce komai da ruwanki. A mu kuma haɗuwa a wannan inda zan kawo muku rahoto kamar yadda ne muku alƙawari a baya. So bisalam ma salam,